Makarantar Ummuna Orphanage makaranta ne wanda aka ƙirƙira domin koyar da 'ya'yan marayu da marasa ƙarfi ɓangaren karatun addini da na zamani. To a sakamakon yadda wannan makaranta ya zamanto suna amfani da ɗaki ɗaya ne tilo wurin karantar da wayannan 'ya'yan marayu. Hakan ya sa shugabar wannan makaranta ta ƙwanƙwasa al'umma akan a zo a taimaka mata don ganin ta samu dawwammamen wurin da za a ringa koyar da wayannan 'ya'yan marayu.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu, Ummuna Orphanage. To alhamdulillah, mu muna da marasa ƙarfi ne da marayu. To marayu an ba mu gurin da za mu zauna a karantar da su. Wata baiwar Allah ta ba mu shago, shine aka buɗe masu ilimi na zamani. To ana karantar da su a wurin. Wa'annan da marasa ƙarfi ne da marayu wanda muke karatu a cikin gida. So kin ga ba mu da gurin da za mu zauna mu ce za mu karantar da yaran da zai samu a samu a faɗaɗa. A gaskiya muna cikin ɗan matsuwa sosai, don so da yawa idan an gari akwai hadari muka ga ruwa, dole a cikin ɗaki muke yin karatun, saboda ba mu da gurin da za mu zauna da wa'annan yaran. Guri ya yi mana kaɗan.
Kimanin ɗalibai nawa ne kike karantarwa a wannan makaranta?
A wannan makarantar gaskiya ɗaliban da ke cikin gida da muke karantar su wajen 25 ne. Za su kai mutum 25.
Menene burinki, malama, game da wannan ɗalibai, musamman wannan makaranta da gashi mun ga a cikin gida ne ake wannan karantarwa, kuma makaranta ne wanda kusan in ce kashi 80 daga cikin ɗaliban nan 'ya'yan marasa ƙarfi ne da ma marayu a ciki? Menene burinki?
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya burina wannan abu da muke yi na karantarwa ya faɗaɗa, ya zama babban makaranta, don abin da nake kwaɗayi a cikin shi mun samu yaran na Allah ya gina mana su. Idan ko ta hanyar a cikin matsi ne, ba za su samu yanda ba zan samu yanda suke muke buƙata ba, saboda guri ya yi mana kaɗan, kuma ga mata ga maza, kuma haka muke haɗa allon da za mu karantar, sai dai a ja layi, nan ga na ajin wannan, ga na ajin wannan, ba don komai saboda gurin a yayi mana kaɗan. Kuma yara, iyayen yara na ta zuwa suna neman a buɗe masa da Allah nasa ajin. Na ce masa gaskiya ba da gurin da zan iya ajiye su, guri yayi kaɗan.
Ta wani hanya ne ya kamata a ganki?
Idan dai mutum yana so ya samu, yana so ya ganni a Kurmin Mashi, idan mutum ya zo Kurmin Mashi, a Kurmin Mashi gidanmu yana kallon gidan hakimi, layin Sarki Ebeno, nan ne inda gidanmu yake, inda muke karantar da yaran kenan. Kuma inda marayun suke ma, su ma akan wannan layin suke, nan ne ake karantar da su. Akwai nambar waya, za a iya samun 080 33 96 22 41.
Ain wa u a'u zadan mazu a'uzu balam kasra bil a'uzu bil lam alif fata la a'uzu billah ha kasra hi a'uzu billahi mim kasra mi a'uzu billahi mi nun shin fata nash a'uzu billahi minash shin ya fata shay a'uzu billahi minash shay da alif fata da a'uzu billahi minash shaitan nun ra kasra nir a'uzu billahi minash shaitanir ra fata ra a'uzu billahi minash shaitanir ra jim ya kasra ji a'uzu billahi minash shaitanir rajim.
To da fatan al'umma za a duba wannan koke na wannan gidauniyar Ummuna Orphanage wurin ganin an tallafa musu da dawwammamen wurin da za su ringa koyar da wayannan 'ya'yan marayu.